Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau za mu bayani ne akan yadda za ka samu BNB. Kowa ya san da cewa BNB babban exchanger ne, duk wani mai harkar crypto ya san BNB. Kamin mu je ga nuna mana bidiyon yadda za ka yi rajista, muna mai roƙo ka idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu ta Arewa BTC, muna mai roƙon ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo makamancin haka kai ma ka samu. Za mu aje muna da farko dai za mu aje muna link ɗin wannan website ɗin a description na wannan bidiyon. Da zaran ka zo ka yi click kai shi zai kai ka cikin website kamar haka. Da zaran ya kawo ka cikin website ɗin nan, abin da ake buƙata mai register ɗin wannan, za ka samu BNB Smart Chain ɗinka ko BNB wallet address ɗinka, sai ka zo nan da ka shigo sai ka zo sai ka yi register da shi. Sannan za ku gani kamin ka yi register za ka ga cewa daga nan iya mutanen da suka yi register mutane 317 ne suka yi register. Sannan iya BNB da aka cira za ku gan shi a nan, gashi nan BNB da aka cira. Sannan wannan website mutane ba su mai yawa ba. Sannan za ka iya kai sauri ka je ka yi register ka samu. Idan ka zo sai ka yi clicking kan login ɗin nan, daga zarar ka yi clicking kan login sai ka jira da ya kawo ka nan za ka samu, sai ka zo ka sa BNB wallet address ɗinka ko kuma abin ga BNB Smart Chain ɗinka da ka sa, sai ka zo ka click kan register ɗin nan slash login ɗin nan. Da ka yi clicking kan shi za ka ga ya shigo da kai cikin website ɗin. Yana shigowa da kai cikin website ɗin, da ka yi scrolling zuwa ƙasa za ka ga daga nan ga iya BNB ɗin da kake tarawa nan. Idan ka bi link za ka ga BNB ɗinka an baka shi bonus, amma idan baka bi link ba ka je ka register kai kaɗai za ka gani abun ga. To ya za a yi kuma BNB ga ya ta ƙaruwa? Za ka kai ka ɗauka referral link ɗinka na wannan wajen ka je ka yi share ma abokaninka, sai su ma su tara idan sun yi clicking su ma za su ta duk abin da suka samu kai ma za ka ta samu profit naka. Sannan waɗanga abubuwan da ka gani daga nan, waɗanga kadda ka shige su ka yi deposit na abun gani, su ma ana sa kuɗi ne. Kana iya ka sa BNB ɗinka ko waɗansu coins sai ka boost ɗin naka ya ta sauri. Amma ina mai baka shawara kadda ka yi. Za ka zo kuma daga nan inda za ka yi naka ya ta ƙaruwa banda referral, wannan shine most important. Za ka ta clicking kan nan wajen, da ka yi clicking kan shi kaga kan nan claim nan, za ka ga every 10 seconds za ka ga abun ga ɗinka. Da ka jawo ƙasa ko wani bayan 10 seconds za ka ga nan ɗinka yana ƙaruwa. Idan nan ɗinka wannan your BNB balance ɗin nan da ya kai 0.3 za ka iya kai withdraw ɗin shi zuwa cikin wallet ɗinka. Sannan za ka kuma zo duk every 10 seconds za ka ta clicking ɗin shi. Akwai yanda za ka yi ka ta clicking ɗin shi ya taimaka automatical. Za ka zo cikin Play Store sai ka zo ka click ka nema abin ga, za ka zo cikin Play Store sai ka search in abin ga Click Assistant. Da ka yi click kan Click Assistant ɗin nan, za ka jira da ya buɗe maka kamar haka. Click Assistant ɗin nan yana buɗe maka kamar haka. Wannan shi wanga ba ma don wancan website ɗin na mining in BNB ba, yana da amfani ne, yana da kyau a ce kana da shi, ba don saboda shi kaɗai ba. Ya kamata a ce kana da shi akan wayanka. Da ya zaran ya buɗe maka cikin Click Assistant ɗin, sai ka zo ka danna nan, daga clicking kan shi sai ka zo za ka ga ya buɗe maka nan wajen, sai ka danna abun ga nan wajen sai ka cancel ɗin shi. Da kai cancel ɗin shi za ka ga ya baka permission ka fara abun ga ɗin. To ya za ka yi ka fara? Sai ka koma cikin website ɗin nan wanda kake abun ga da shi, sai ka komo cikin shi kamar haka. Da zaran ka komo cikin shi sai ka jira da ya buɗe maka wajen. Bari ya buɗe sai ya nuna mana yadda za mu yi. Da zaran ya buɗe maka wuri kamar haka, za ka clicking kan plus ɗin nan. Kana clicking kan plus ɗin nan za ka ga wannan abun ya fito, sai ka jawo shi bisa kan daidai wajen da kake son ya taimaka abu. Kana aza shi daidai bisa kan wajen sai ka danna bisa kan shi haka. Da zaran ka yi clicking kan shi sai ka zo ne ka saita daidai lokacin da kake son ya taimaka Duk bayan lokacin da kake son ya taimaka abun ga clicking ɗin, sai ka zo ka sa irin 10 seconds aka danna 10 seconds, sai duk bayan 10 seconds ne sai ka danna OK, sai ka danna done. Zaran ka danna done, sai ka zo ka danna play. Kana danna play, za ka ga bayan 10 seconds na yi da ya gama reading na sama, za ka ga ya maka clicking. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. In bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku yi share saboda wasu su samu su ƙaru.